Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, sunana Sida Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yan uwa, bidiyon mu na yau shine na kawo mana wata hanya da ta baka dama ka iya editing ɗin hoto ya zama bidiyo, bayan nan kuma ka iya editing ɗin poster da wannan hoton ko wance hotuna baki ɗaya. Akwai abubuwan da za ga abokananka suna ta yi a waya, to za ka yi ta mamakin ta suke irin haɗawa. To kai ka damu, yau na kama wani bidiyo wanda idan ka haɗa shi babu wanda ka taɓa ganin ya haɗa, bayan nan kuma zai ta mamakin ta kake haɗa irin waɗannan bidiyoyi ko kuma hotuna haka. Bayan nan kuma aka yi amfani da wannan application ya zamana a ce kana editing ɗin dukkanin hotunan ka ko kuma bidiyo naka. Bayan nan kuma akwai hanyoyi daban-daban wanda aka yi editing ɗinsa ba tare da ka amfani da editor ɗin application ne na wayar Android ko kuma software ce ta kwamfuta ba, abin da ya danganci editor ɗin hoto ko kuma na bidiyo baki ɗaya. Bayan nan kuma idan ka editing da wannan hoton ko in ce da wannan application ɗin, za ka ba da matuƙar mamaki ta yaya kake irin waɗannan editing ɗin kamar yadda na faɗa muku a farkon bidiyon. Saboda haka wannan application ɗin yana da matuƙar amfani. Abin da ya sa na kawo, za ga akwai waɗanda suna ta yawan irin editing ɗin nan, ko in ce suna ta sha'awar ta suka tuna ta irin editing ɗin nan tun da su ta ba da mamaki ta ake irin editing. To kar ku damu, wannan application ɗin zai sha da kukan dukkan wani abu da kuke buƙata abin da ya danganci editing ɗin hoto kuma na bidiyo. Sannan kuma duka wanda ya kalla zai ta mamaki ko kuma zai yi ta mamaki ta yaya kake irin haɗa wannan hoton ko kuma bidiyon, bai ma san da me kake haɗawa ba. Wani in ka faɗa masa da waya Android ce kuma da waya iPhone ce, zai ta mamakin ta kake irin haɗa wannan abubuwan da ake haɗawa. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda kake chatting wasu Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Da farko zan ajiye muku link na application a wajen description da wajen comment. Saboda haka bayan kun duba za ku ga na ce ga link na application ɗin. Bayan ka taɓa link ɗin zai kai asalin inda kai download na application ɗin. Za a ajiye muku link ɗin abin da ya danganci application na iPhone da kuma na Android baki ɗaya shi wannan application ɗin. Bayan nan kuma zan yi muku tutorial ɗin ko in ce bidiyon akan application ɗin iPhone ne. Amma da sam dukkan yadda na yi a wayata ta iPhone, kai ma a Android ɗinka ka za ka yi. Don kuma iPhone gare ka ma, to falillahi alhamdu, za ka iya editing ɗin kamar yadda na yi baki ɗaya. Saboda haka bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, kamar na faɗa muku, shi wannan application ɗin zai baka dama ka yi editing ɗin hoton ka ko kuma bidiyo kamar da hotunan ka su zama na bidiyo. Bayan nan kuma ka sa ka iya canja dukkan wani abu da yake so ka canja ba tare da ka yi editing mai wahala ba. Sannan kawai sai ka taɓa allow ɗin. Bayan nan za ka ga allow ya ƙara nuno ma allow, to sai ka taɓa allow. To a cikin nan misali za mu yi amfani da wannan. Bayan ka taɓa, za ka application ɗin yana da yawan talla saboda application ɗin kyauta ne. Bayan kuma ka kunna data, to duka ne nuno ma tallar, kawai sai cancel wannan tallar ko in ce ka cire tallar bayan nuno ma haka. Bayan nan za ka select photos ɗin nan, to sai ka taɓa domin zai baka dama ko kuma za ka ba shi dama wannan application ɗin ya amfani da hotunan wayarka ka editing ɗin su. To nan kawai sai ka taɓa select photos. Bayan nuno ma nan kawai za ka OK ɗin nan, sai ka taɓa OK. Bayan nan sai ka nemo hoton da yake so ka yi amfani da su ka editing ɗin kamar na faɗa muku ko in ce kamar na yi muku bayani cikin application ɗin. To anan sai ka zaɓi hotunan da yake so ka editing ɗin su baki ɗaya misali. Bayan nan sai ka zaɓi hoton da yake so ka editing ɗinsa a cikin wannan application. Bayan nan sai ka zaɓi idan hoto ɗaya ne. Da yake in kun lura wancan abun asali hoto ɗaya ne, yasa nan ya nuno min hoto ɗaya ne.
Bayan zai nuno ma dukkanin waɗansu waƙoƙi da suke a asalin wayarka. To anan sai ka zaɓi waƙa da yake so ka ɗora wadda ka amfani da ita a wannan editing ɗin. Bayan ka zaɓa shi ne wannan waƙa gaba ɗaya za ta hau. Ga wannan abun gaba ɗaya sautin ya tsaya, sannan kuma waɗannan abubuwan masu daina motsi, kuma bidiyo ne sai ka bar shi a bidiyo ɗin. Bayan nan kawai sai ka taɓa saving ɗin na wanda ka saving ɗin wannan hoton ko kuma bidiyon da ka editing ɗin. Bayan nan, kamar yadda kuke gani a nan gefe ko in ce a saman nan, za ga alamar hoton application ɗin mai suna Fix Post ɗin nan. To wani lokacin in kai post ɗin sa, wani zai ta mamaki ko kuma zai ga da me kai wannan editing ɗin. Idan kana so ka cire abin, kawai sai ka taɓa wajen alamar cire wannan. Bayan zai nuno ma, zai ce kalli videos, domin idan kana so cire ma wannan sunan abun. To anan kawai sai ka yi watch now ɗin nan. Kana watch now shine zai baka dama, ko in ce zai kawo ma tallolin bidiyo. Bayan ya kawo ma tallolin bidiyo shine zai cire ma wannan alamar ta logo ɗin wannan application ɗin. To misali, bayan ka kalli bidiyon ya cire ma, kawai in kana so ka save sai ka taba save ɗin nan. Kana taba save shine zaka jira ya nuno ma nan. Bayan ya nuno ma, zai nuno ma alamar WhatsApp da kuma alamar Instagram idan kana so ka yi posting ɗin wannan hoton ko bidiyon wanda ka editing ɗinsa a cikin application nan. Idan kana so ka yi posting a WhatsApp ne sai ka taɓa, Instagram ne sai ka taɓa. Da kuma kana so ka yi save ne, za ga wata alama ɗigo-ɗigo a gefe, to sai ka taɓa shaka. Bayan nan za ka save image ga wanda suke amfani da iPhone. In Android ne ma zai nuna save image, to shi ma ka save ɗin wannan image ɗin ko in ce wannan hoton baki ɗaya. Kana taɓa shi kenan za ka save ɗin wannan hoton. Wannan application yana da matuƙar amfani, akwai abubuwa kala daban-daban. Wannan na ɗan yi ne ɗan ƙarami wanda zai ba da dama iya editing ɗin. Amma akwai abubuwa ko in ce content wanda aka editing ɗin ya ba da mamaki, a nan za ka zaɓa da kanka. Bayan ka zaɓa za ka yi editing ɗin, baka da matsala. Bayan ka editing ɗin za ka yi posting ɗinsa Instagram ko kuma wasu, sannan za a ci mamakin ta kake wannan editing ɗin. Saboda haka wannan application yana da matuƙar amfani. Kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.